Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai sauraro, da Allah idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu ta Niamey Studio TV, muna roƙon ku mana subscribing, sannan ku mana like, sannan kuma ku bada ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Yawa, mun gode.
Tambayar da muke so mu maka, ya ne ga wannan mulki ta Muhammadu Isu a nan Damagaram, ku Damagaram ya kuke ganin tahiyan mulkin shi a nan garin?
Mu Muhammadu Isu mulkin shi, peace billahi, duk wanda ya zage bai mai adalci ba. Duk ba magana da ya zage bai mai adalci ba. Dan Damagaram ya mulki, babu kasis kishi a Damagaram.
Wane ne shi?
Babu kasis kishi a Damagaram. Babu kasis kishi a nan Damagaram. Muhammadu Isu ya mukwalta san karan san kilometer daga nan zuwa bakin jet Nigeria. Ya ɗauke ta daga nan zuwa Musari kilo 80. Muhammadu Isu yayi. Ga ruwa da ya ja mu daga garin zuwa garin 17 miliyar. Bayan haka ƙasar nan ta tani suna matsalar ruwa, duk Muhammadu Isu ya jawo ruwa ya sa musu. Kuma mu kuma muna zage shi, to wallahi duk wanda ya zage bai mai adalci ba. Ga kasuwa dole a muku, ga kwanta da za a buga muku. To kuke zage shi, ku nuna ma aikin da ɗanku ya muku. Dan Damagaram ku nuna ma aikin da ya muku. Babu. Ƙarya suke, makarantar banza. Ni kuma Damagaram ne san fursa ba uban da ya sai daga Damagaram.
Mun gode baba, mun gode.